Sha Allah la jama'akum ala huda, da Allah ya so sai ya tara ku duka kan wannan. Fala takunanna min al-jahilin. To da ba za ku zama daga cikin jahilai ba, ba za a samu wani bambancin ra'ayi. Inna ma yustajabu, ci gaba.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Inna ma yustajabu, Allah ya ce abin sani kawai wanda suke amsa kira zuwa ga imani su ne allazina yasma'un, su ne wanda suke ji, ji na karɓa. Don ji iri biyu ne, zaka ji abu kuma ka ce mm, zaka ji abu ka ce ka gamsu. To wanda suka gamsu su ne kawai wanda sun rabauta. Ya ce ne wal mauta yab'athuhumullah. To in mutuwa ta zo kuma ai an gama rayuwar duniya kenan. Rayukan mummune sai a kai su a wani wuri da ake kira al'abrara, a yi ajiyar su a can. Na kafirai kuma a kai su wani wuri mai ɗumi da za su fara jin dandani. Allah ya kare mu. To Allah kuma zai zo ya tada da mu gaba ɗaya, tashin gaba ɗaya. Thumma ilayhi yurja'un, kuma zuwa ga shi Allah yurja'un ake komawa da dukkan matattu. Bayan duk kowa ya kwanta a dama. Yanzu wanda Allah duk wani mai nisan kwana cikin mu ce zuwa shekarar 100, kila dukkan mu nan kowa ya kwanta a dama. Na diba da yawa ne. Wa qalu law, na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, sai kafirai na wancan zamani sai suka ce, laula, to ina ma nazzala alaihi ayatun min rabbi, ina ma da shi annabi sallallahu alaihi wasallam da in yana so su koda koda da ta'amu nan suke gadama da sauran matasan mu da suke gadama nan, ina ma da zai tsaya mana ya roƙi Allah ya sauko da wata aya ta ban mamaki daga sama, ko a yi ruwan duwar wasu a wani wuri, ko kuma wa'ansu yan dabbobi a yi ruwansu suna tsallo ko da kwadi ne. To ai Annabi Musa an yi mashi irin wannan. Suka roƙe shi suka ce, to in kai annabin Allah ne, to a yi ruwan kwadi. Sai kuwa Annabi Musa sai roƙi Allah, sai aka yi ruwan kwadi suka cika gidan kowa. Da ƙyar suka samu dama suka ce mutum kamar tara ne ko 10 ne, sai suka je suka roƙi Annabi Musa, ka roƙi Allah don Allah mun gani mun yadda ya daga wani kwadi. Ya roƙi Allah, Allah ya daga. Suka ce to aka jima kuma aka zo aka yi masa tise a wani wuri kuma aka ce to ya roƙi Allah mana, aka yi masu ruwan jini, ruwan gidan kowa zama jini. Suka aka rame aka zo aka ce don Allah kusu a roƙi Allah. Ya roƙi Allah, an yi har guda bakwai suke ta zuwa. Amma duk da haka duniyar nasu sun zama musulmi duka babu, babu. Fir'auna yana fisgawa a gefe ɗaya, kowa kuma yana tsoron Fir'auna. Akwai masu cewa da gaskiya sun yi taro suka ce da gaskiya da za mu yarda da Annabi Musa, amma ga abin da muke jin tsoron nan, kaga Fir'auna duk fa yana ganin abin da muke yi. Gaba ɗaya sun riga sun ya riga ya sammace su. Allah ya kare mu. Kul inna Allaha qadirun ala an yunazzala aya. Ka gaya musu wannan aya ko kuma wani abin mamaki da suke so Allah ya sauko da shi zama aya daga sama, ka gaya musu Allah yana da iko ya sauko da irin wannan ayan da suke buƙata. Walakin sai da abin ji, aktharuhum la ya'lamun. Da yawa daga cikin su ba su sane da haka.
Sun jahilci waye ne Allah, ba san kimanin Allah ba. Gagara kuma mabuwayi, al-azizu jabbar mutakabbir, la ilaha illallah. Inda mutum ya san waye Allah ba zai yi wannan ba. Ko ka yi shuru ko ka ce ka yi imani kawai. Wa ma min dabbatin fil ard.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah madaukakin sarki ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ta'irun yatiru bi janahiya wala da a bari mu koma. Wa ma min dabbatin fil ardi, Allah ce babu wata dabba a doron kasa gaba ɗaya. Har mu ɗin ma duk muna cikin jerin dabbobi tunda muna abin nan. Akwai wata an ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kaga duk da mu a ciki. Don haka nan sai Allah ya ce babu wata dabba, duk wata abin rai mai motsi a doron kasa. Sai Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, babu tsuntsu da ke ainihin shawagi a sararin samaniya da fiffikinsa, illa umamin amsalukum, sai dai fashe su ma ai wata al'umma ne mai kama da ku. An gane ku? Su ma tsuntsayen ai suna da dangi, to dangin tsuntsayen su ma wani garke ne. Sai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da za a neme shi a cikin Alkur'ani ba, min shay, wani abu wanda ba za a same shi ba. Sai dan ilimin ka bai kai wurin ba, to shi kenan. Komai yana cikin Alkur'ani. Da a wannan kalma ma farratna fil kitabi min shay, wannan kalma kaga nukiliya da tura suke yi yana cikin Alkur'ani. In ilimin ka bai kai ba shi kenan. Kariya na nukiliya yana cikin Alkur'ani, sai dan ilimin ka bai kai ba ne. Duk wani abin Allah ya riga ya komai yana cikin Alkur'ani wallahi. Babu abin da Allah bai kawo ba, amma ilimin ka bai kai ba shi kenan. Sai ka tsaya inda kawai ya tsaya. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Kuma a ƙarshe zuwa ga Ubangijinsu ake tattara su gaba ɗaya. A gaba ɗaya a gobe kiyama interview. Sai a tara mutumin farko da na ƙarshe duk gaba ɗaya. Ci gaba ma.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, da wa'annan da suka karyata dangane da ayoyinmu da muka aiko, ayoyi daban-daban, ma'ana wa'azi da muka aiko. Summun bukumun umyun, summun bukumun fi zulumati. Man yasha, haka ne ko? Summun bukumun fi zulumati. Yace sun kurmance kuma suka zama baibaye a cikin duhun jahilci, tamfar ba sa ji. Mutum yana ji amma kamar yadda ku duba nan kurkusa da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah gafarta malam, yake wa'azi sai su sa yatsunsu a kunnuwa suna gudu, suna kamanta mutanen da suka wuce can ba za su ji ba. Har ma ana gadi kada wani ya je wurin.
Taimake mu kawai wa'azin malam ya rasu ko ta ina da yake ya zo a zamanin da an yi kaset. To da yawa sai a ɗauki kaset har da tawa dattijo sai ya zo cikin zaurensa daga shi sai shi, har ma malamin da dukan a cikin wanda suka bar suke ba mu labari. Ya ce sai in je in sa ni kaɗai a cikin ɗaki, sai in ce anya shehunan namu kuwa za su yada wannan malamin kuwa? Eh, saboda haka sai su ja jiki tun da wuri. Yau a ga wani bai zo wazifa ba, an je a ga wani ce, wani ya ce bai ji daɗi ba ne, wani ya ce rashin lafiya da sauransu. Da haka aka watse. Wallahi ba yadda zaka ce masallacin Yan Taya ce za ta shiga wuri. Ta ina ne? An kewaye ta. Ko kuma babban masallacinmu na Yan Dankali, Allah ya ji kan limami na'ibi, wanda ya karɓa na'ibanci bayan wucewar babban limamin da wa yake da suna? Ya?
Sai da Hamadan.
Hamadan. Wanda ya karɓi Hamadan na'ibinsa, dattijo ne. Ya ma girmi Hamadan, ya tsufa sosai. To, ran da aka ce to yanzu za mu karɓa masallacin Yan Dankali, tun da an ki a bar mana Yan Taya, to masallacin Yan Dankali dama na Jama'atu ne. Bari mu je mu joining da Jama'atu gaba ɗaya mu karɓa mu ma yau. Su su riƙe can, mu mu riƙe nan. To sai yan agajinmu da uniform sai suka shiga, suka mamaye. Allah sarki, dattijon ya fito daga wannan gindin rimi. Kun san gindin rimi ko? Sai yaran da suka daɗe a nan. Amma kun san filin lilo? To filin lilo da duk in za a yi wani babban bako a nan Jos, to a filin lilo ne zai kafa gas line nashi da komai nake gaya muku. Ya yi wa'azinsa. Ko mai wasan maciji da ya gawurta daga wani wuri, ko daga Saminaka, ko daga wani wuri ya zo, to a nan ne. Shi yasa da tura abin nan su fara-fara suka gani, shine suka je suka gina mana New Era Cinema kusa da wuri. Saboda matasa ne suke taruwa ba iyaka, ana jira ko za a ga wani bakon malami ya zo. Shata man ya zo a wurin zai yi. Wawaye ma duk a wurin. Muna kira filin lilo. To liman ya fito daga wurin, sai ga yan agaji daga cikin uniform bai saba gani ba. Nasu farare ne. Sai ya ce, "Kai, garin nan lafiya kuwa?" Sai aka ce, "Akaramakumullah, ko za ka koma gida, garin ba lafiya." Ya ce, "Na ga alama." Wallahi sai ya ja jiki yau ko. Allah ji kan malam.
Ɗan Borno yana nan kuwa?
To, to, ɗan Borno, ka san su biyu ne ai, da ɗan Borno da Bala Kulito.
wanda aka yi fama da shi
Bala Kulito muna tare da shi. Amma ɗan Borno guguwa ta ɗebe shi tuntuni. To dama su biyu ne 'yan matasa. Domin sai an shimfiɗa kyalle ana kan wazifa, sai ɗan Borno ya yi sannu sannu, sai ya zare wannan kyallen, sai a bi shi da gudu, kuma maganan wazifa ta babu ta. Sai Ismaila ya yi dariya ce, "To wai inda na Allah ne, me na bin kyalle in ba kyalle ake bautawa ba? Ai sai a ci gaba da zikiri kawai." Haka ma Bala Kulito. Sun wahalar da 'yan ɗarikun nan ba kaɗan ba. Shi ne fa aka ce to, da bar masu babban masallaci, gara su su dawo nan ɗin. Kaga dalili kenan da suka rabu muka yi yarjejeniya da su cewa to su za su yi wazifan Juma'a, su za su yi wazifa da yamma. Amma in suka gama sallan isha da komai, mu je mu yi abin da za mu yi. Kuma aka rubuta yarjejeniya, kowa ya sa hannu, muka ci gaba da yin haka. Muna yi tarayya da su. Su su yi sallah, mu mu je mu yi wa'azi, mu yi darussa da karantarwa. To yau fa. Mun ga 'Yan Taya nan dama Jos gaba ɗaya ba ta da wani kasuwa sai 'Yan Taya ne. Har kasuwan dare ne ma.
أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Qul ara'aytukum in atakum azabullah aw ata haka ne ko aw atatkum sa'a a ghayra allahi tad'una in kuntum sadiqin. Allah a wannan aya gaba ɗaya ta kare kan tambaya. Allah ya taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin wanda su ta baibaye shi. Kul ara'aytum, kai ya ce ka ga masu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku kuna gani inna takum azabun la, idan azabar Allah ta auka akan ku ta zo muku, aw atatukum sa'a, ko kuma ma kiyaman nan da ake jira kwasam sai ya faɗo muku, a gairar lahi tad'una, akwai wani Allah daban ba Allah da ya yi duniya, ya yi kiyama, ya yi komai ba, da wani Allah da wanda za ku kiraye shi, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Ai miƙa wuya kawai shi ya fi muku da ku yi jani in ja a kan sha'anin abin da ya shafi Allah mahalicci, ba za ku iya ba fa. Kuma addinin musulunci shine a yawan zu, ko ba jima ko ba daɗe, shine gaba gaba yake. Ku duba yadda al'umma muke waya da Sheikh Man Zakariya daga Washington, ya ce tura yadda suke musulunta a America, abin sai mu gode Allah kawai. Kuma a yanzu haka kowa sai ka gani bakin shi a rufe. How? I'm fasting, this is a holy month. Ce ni ina azumi ne ma, domin wannan watan na alfarma. Da wanda yake musulmi da wanda bai yake musulmi ma ba, sai suna sha'awa masu ma za su yi azumi. Allah ya ɗaukaka musulunci a kan kafirci. Hakan ne ma labari daga London, daga ainihin wato magajin garin London. Dama shi kaɗai ne magajin garin London, amma su Aldershot, su ina da sauransu, duk an samu amir amir irin ma'anin magajin sun kai wajen guda biyar yanzu a cikin London, kuma musulmi ne, kuma ana zaman lafiya, kuma matansu suna sha'awan wannan lullubin. Musamman sai ga mata musulma ta zo kinsu ko ta zo wani, ta zo shopping, sai ga ana girmama ta. Duk wanda take da lullubi sai ana girmama ta. To Allah ya daga darajar musulunci. Sai Allah ya ce a gairar la tad'una, wani Allah da wani za ku kiraye shi, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. Ci gaba malam.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Eh mana, Allah ya ce bal, ya ce a'a ha, iyahu tad'una, ya ce in masifan ta kai gaba da baya ba mafita, ya ce wallahi shi Allah ne za ku kiraye. A ko yanzu ma idan bana in mutum ko yana bauta ma gero, yana bauta wa an so abubuwa, wallahi in dai bala'in ta ba da mashi, wallahi yana manta da wani, sai ce ya Allah, Allah ni gani gare ka ya Allah. Baya cewa ne ko kuma abu kaza ma babu kuma. Eh mana, ba dole ba, daga can ya fito. Ya ce Allah ne za ku kira. Fa kashafa ma tad'una ilayhi, sai Allah ya yayi muku da zarar kun kira sunan Allah, sai Allah ya yayi muku wannan damuwar da kuka shiga. In sha, in Allah ya so. Watan sauna ma tushrikuna, sai ga gaba ɗaya idan bala'i ya auka, kuna manta da duk wani abin da kuke shirka da shi. Kamar yadda na ga muku wannan muridi da yake cewa annabin da kuke jira ku gani gashi nan zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ma da kuke jira gashi nan zaune. To wallahi tallahi inda wani abin kisan kai zai zuwa wurin, Sai ya tura shi ma ya wuce. Ya zama bakinsa ne ya halaka shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kun ga a cikin gabbai 336 da Allah ya mana, babu mai haɗari irin na baki. Alfamu wal farji, baki da farji su suke kai mutum wuta nan da nan. In mutum ka tsare bakinka, ka tsare farjinka, to komai zai zo da sauƙi. Ballanta in Allah ya taimake ka, gabbai manya-manyan nan guda uku akwai su, kaga a ce ka iya ka kontrolin zuciyarka, ka fi ƙarfin zuciyarka, ai ka rabauta, ka rabauta. Sannan ka fi ƙarfin zuciyarka wajen farji, ka tsare shi, ai ka samu yadda ake so. Sannan bakinka ya saba faɗan alheri. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, in zai yi hurishi, in ya san ba alheri ne zai fita ba, falyasmut, to yi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya fa girmama ainihin wato makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya girmama bakonsa. A cikin wannan hadisi kuma dukan wannan idan mutum ya bi su, wannan tana sakamakon alheri. Yanzu kai ka fito daga Kaduna, ka zo ka ziyarci Malam Jamilu, sai yi mana da kai ya tattare ka, shi yana almajiri ne, sai ya ce Alhaji Sani fara kasa da Allah ba ni zakara a wuri irin kan biyar gaba, sai ya bashi, sai yanka, sai zai gyara a bakon da miya, bako yana murna. Gobe ma haka, jibi haka, sai gata sai ya ce malam ya zo zai wuce ne ko ya zo wani ɗan business ne? Domin sai kwana 3 ka fara tambaya yawwa. In ya ce ya zo zama ne, to shi kenan, sai a fara ƙoƙari a samu shi gurin zama, kuma ka koma ainihin kada miyan kukan ba soka ce. Yawwa, in da ma kwana 3 na hana mashi shayi da ɗan biredi, sai a kawo kunu, sai ku ja baki ku yi shiru. Yana bukan bayani sai ku yi mashi bayani ga yadda yake. Domin ka yi na manzon Allah, ka girmama bako. Kwana 3 ne bako musulunci, kwana 3 ne. In ka yi wannan ka soke nauyi. Kada ya gane asirinka a cikin kwana 3 ne. Ci gaba ba.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Allah ya ce wa lakar arsalna ila umamin min qablika, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabbas mun yi aike na manzanni zuwa ga al'umma daban-daban min qablika, kafin zuwarka, kuma sai suka karyata wa nan manzanni wanda muka aiko su zuwa, mu aiko manzanni zuwa gare su, sai suka karyata su. Fa akhadnahum bil ba'sa'i, ya ce sai muka kama su da laifin karyatawa da suka yi nan, bil ba'sa'i, da annoba daban-daban, kowa da irin nashi. Wa'ansu da ruwa kamar a zamanin Annabi Nuhu, wa'ansu da wuta, wa'ansu da cututtuka daban-daban, don Allah ya gwada masu don su yarda, wa'ansu da kunamu, wa'ansu kuma da fari, wa'ansu kuma da ainihin tsananin talauci ba yadda za su yi, wadarra da cutu, wa'ansu kuma da cututtuka kamar ciwon yan rani, kamar ciwon kuturta, kamar ciwon fuka.
Da irin ciwon ku na zamani wa AIDS. Duk wannan annoba ne da Allah ke fitarwa. Bar mata karyan corona. Duka anwa'i ne na cuta. Allah ce mun yi haka ne la'allahum yatadarra'una. Mun yi haka ne ko za su sosotar da kansu su yarda cewa Allah shine Allah. Ci gaba.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce falaula, ina ma, kalma ce na cewa kaito, ina ma da sun gane, iz ja'ahum ba'asana, lokacin da wata annoba ko kuma wata jaraba ta zo daga wajenmu na azaba da muke gwada musu azaba, tadarruwa su yi nadama su ce ya Allah mun tuba. Kamar mutanen da Musa, kowace azaba sai ce don Allah a roka mana Allah, Allah ya daga, sai Allah ya daga. Ya ce ma ina wanda ake tura masu annoba daban-daban ɗin nan da za su gane su koma ga Allah su roki Allah. Walakin kasat qulubuhum, amma ina zukatansu duk sun bushe ƙayau, ba su iya cewa bari mu yi imani ko Allah zai rangwance mana. Wa zayyana lahum shaytan, sai shaytan ya zayyana masa a cikin zuciya. Mu yi ta muna nishi ko ai zai zo ya wuce, ai akwai abin da yake dawama ne. Ga wannan ya mutu, ya ce ba komai ba, ai ba zai kare mu ba. Kaga ba mai mummunan tunani irin wannan. Ma kanu ya'malun, sakamakon abin da sun kasance suke yi, shaitan ya zayyana masu kada su yi imani. Dama abokin gaba ne. Allah ka sa mu yi ƙarfin zukatan mu. Ci gaba. Falamma nasu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah. Jarabar Allah fa tana zuwa kowane irin fasali da Allah ya so. Wallahi tallahi. Aga in Allah ya baka talauci, ya jarraba ka ne. Aga in Allah ya tuna maka arziki a cikin dubu kullum arzikin wani yana shiga kaza kaza kaza. To duk jarraba ne. In Allah ya baka lafiya, za ka ga mai lafiya yana buga bango yana ce mu ba a muna haka. Ya ɗauki lamirin Allah. Don me ya samu lafiya. To duk ɗan adam wannan abu ne mai sauƙi na waje. Falamma nasu ko? Ya ce yayin da suka manta na abin da ake gargaɗin su a kai, ma zukiru na dangane da gargaɗi da manzanni suke masu da wa'azi da ake masu da shi, sai suka manta da wannan. Allah kuma sai ce to yana da hanyoyi daban-daban da zai iya jarraba ai bayinsa da shi. Fatahana alaihim abwaba kulli shay. Allah ya ce sai muka buɗe masu ƙofofi na alheri ko ta ina. Gonaki sai suka yabanya, aka samu damina mai albarka, lambuna komai da ake nema ya samu. An yi wa kabilan Adawa irin wannan, an yi wa kabilan Samudawa irin wannan. Sai duk abin da kake nema sai ka same shi kawai cikin sauƙi. Har ma zai ka manta ma wai akwai gidan aljanna ma da ya fi wannan daɗi. Sai aka gwada masu jin daɗi ko ta ina. Duk abin da kake nema sai ga falalarsa kawai ya zo. Hatta idza farihu, Allah ya ce sai muka ba su sai da kowa ma yana farin ciki. Ai mana ai abin da sarkin gari ya faɗi a Sun yi farin ciki da abin da Allah ya buɗe musu ya ba su nan. Allah ce a khaznahu bagatatan, ya ce sai muka zo musu da bala'in kare dangi bagatatan, ba zata. Ana ihu ma ba wanda zai saurara wani, ba mai taimakawa wani. Idan Allah zai yi kuli-kuli daga ƙasar duk gaba ɗaya, sai ga girgizan kasa. Yanzu ba muna ga girgizan kasa ba? Idan kasa ta girgiza, akwai mai taimakawa wani a wurin? Wallahi babu shi, babu shi. Kuma abin da muke faɗa, ake faɗa cikin Alkur'ani, wala talla yana zuwa zahiri. Ku lura da ruwan tsunami da ya yi, ya share ƙasashe 13. Amma dan adam yana nan mugafala, bai tuna ba. Wannan tana sai ya zama dabbobi su ainihin gada, su ainihin wato manyan namomin daji, sai aka ga suna ƙwararwa suna ta gudu. Mafarauta suka ce, to me ya bijiro da su kuma? Ashe sun ga halaka ne, Allah ya riga nuna musu, amma dan adam bai sani ba. Sai da girgizan kasan ya yi ta tahowa daga teku, daga ruwa kuma sai ya zama wuta ya kama teku. To me maganin wannan wutan kuma? Aka fara sai da ya cinye kasa 13, ruwan sinamu. To haka ne, ba mu cewa kuma duk an zama gawawaki. To yau in dai zaka cuci mutum, ka ce wani kana abu, kai fa ba samu da ne, to ai ka cuce shi. Kuma a dare ne, ai ka cuce shi. Domin Adawa gaba ɗaya an share su a doron kasa, Samudawa an share su gaba ɗaya a doron kasa. In ban da Kur'ani da ya zo da tarihin su ba, wallahi an manta ba an cewa an taɓa wata kabila mai kamar wannan. Allah ka yi mana game da katare da aljanna. Ci gaba da.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Kaji Allah mai iko mai komi sai yake godiya wa kansa, yana godiya zati. Faqudi dabiran qaumin ladina zalamu. Allah ya ce an yanke dabira bayan su, ma'anan dabira ba sauran jika balle tattaba kunnen balle wani, an yi su gaba ɗaya, ba magaji ba baya wanda za a tuna da su duk gaba ɗaya, wannan gaba ɗayan randun nasu ba wani. Dabiran kaumin da zina zalamu imana, an yanke bayan gaba ɗayan mutanen da suka yi zalunta, suka yi fito na fito da manzannin Allah. Allah kuma ya buɗe masu kofin arziki da kome, ga shanikai, ga muturu, ga awaki, ga kome, ga yabanya, ga lambuna, ga kome. Ashe istidiraji ne. Walhamdulillah rabbil alamin. Sai Allah ya gode a kansa. Ga godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Ka gani ko? To kaga mutum mai gode Allah ma ba dai ya yi wa kansa ne, Allah ya riga gode a kansa. Ai ko fatiha ma da Allah ya ba mu da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ai ya gode a kansa ne. Wanda ba za ka yi ba ka da sallan ba fatiha, domin na Allah na Allah ne. Allah ya ƙara mana imani. Ci gaba.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Allah ka kare mu. Kul ara'aytum, In akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum. Yace to ku duba, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya al'umma. To yanzu a ganin ku, tambaya ne Allah yake yi. Inna akhadha Allahu sam'akum, inda Allah zai ɗebe jin ku duk ku zama kurame. A waye gari ba mai jin na wani, sai dai kawai yadda kurame suke magana, sai da ishara. Duk magana kurame ma sai ka koya. Allah sai ɗauki jin ku gaba ɗaya. Kadai a'a, wal absarukum, ya ɗauke ganin ku. Duk abin da kake gani gaba ɗaya ganin ya zama babu, ga koyan idon ma babu ganin komai. Allah ya ɗauke. A'a, wa khatama ala qulubikum. Kuma wannan kawai gaban guda uku nan kawai ya ce a sai Allah ya liƙa zukatan ku kuma. Kamar da mutum ya manyanta, ka yi wani sai ka ga ka manta, sai ka ga duk gaba ɗaya ba ka iya tuna komai. Ka ajiye abu ka ɓoye sai da ka rasa ina ne ma ka ajiye da makamantan wannan. A liƙe zuciya ta zama ba ta aiki ma sosai. Sai Allah yake tambaya, man ilahu ghairullahi ya'tikum bihi. Wani Allah kuma da za ku je wajen shi ya dawo muku da wannan gaban in Allah ya ɗeba duk jinku da ganinku da zuciya da komi ya liƙa? Kuna da wani Allah da zai bayar? Amsa shi ne babu shi kawai. La. To tunda mun ce la, Allah ce anzur kaifa nusarrifu al-ayati. To ku duba yadda muke sarrafa muku aya da wa'azi. A ce har yanzu ba ku ji gari ba? Thumma hum yasdafuna. Kuma a ce har yanzu suna kakkaucewa ga barin gaskiya. An gaya mutum gaskiya, ya gane gaskiya, amma sai ya kakkauce. Idan malami ne ma ya tsaya kan mumbari yana wannan, matashi da matasa wanda suke da kuɗi, sai ya ga ɗayan yana ce, "You know, this man, they don't have anything to spend. Su ba su da wani kuɗi da za su kashe. Let them just be talking there." Ba su yi ta maganganun su a can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda malami yake haɗuwa da shi kenan a zamanin yanzu. Wallahi ko da annabi ya dawo ma haka ne za a yi fama. Kalilan ne wanda za su amsa kira. Saboda haka idan Allah madaukakin sarki ya ce akwai alamomi manya-manya da suke tahowa na musan kiyama tana zuwa. Ya ce za a yi dare biyu kafin gari ya waye. Idan garin ya zo wayewa kuma sai mu ga rana ta fito daga yamma. Sai kowa ya ruga washe gari ce, ni ko kai ne? Sai na ga kuma ranar nan kamar daga yamma ta ce, kai ne ko ni? Mu ma abin da muke fama ke. Ta juya. An ce daga wani lokaci ba tuba kuma. Amma kafin wannan, wannan su ne abin nan alamatu kubura. Su ne manyan alamomi, amma akwai sugura. Sugura, alamomin tashin kiyama sugura shine rashin kunya. Zaka ga rashin kunya tsakanin namiji da mace. Sai ka ga kunya ya ragu ƙwarai. Sannan alama sugura kuma zaka ga duk yayan da aka haifa sai ka ji mace ne, mace ne. To yanzu ku shiga Terminus, za ku ga yadda 'yan matan suke. Sai ka ƙirga mata guda 20 kafin ka ga ɗa namiji. A yanzu mata sun cika ko banda wanda suke gidaje. Alama ne na tashin kiyama, amma ƙananan alamomi ne na tashin kiyama. Sannan kuma wannan kidnapping da kashe mutane da ake yi, wallahi duk yana daga cikin alamomin sugura na tashin kiyama. Don annabi ya ce, in kiyama ta yi kusa, zaka ga an kashe mutum bai san dalilin da aka kashe shi ba. Shi wanda ya kashe man da za a bi shi, me dalilin da ka kashe wannan, wallahi bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na sha baku labarin Sheikh Abdulaziz, wanda dama shi ne jagora, yara suka kidnapping nashi, Suka kai shi bakin daji, aka yi sallan azahar da taimama, sallan la'asar da taimama, za a zo magariba. Sai ɗaya daga cikinsu Allah sai matsa mashi baki ce, Allah gata malam, don Allah aka yi mana addu'a mu bar wannan sana'a, don gaskiya mu kanmu muna yi ba don son mu ba. Sai ce, ina ce ku kuɗi kuka zo nema? Ya ce na 60,000 60,000 ne ake bamu, wanda ake ciniki da ku wai don an kama mutum ya manyan mu ne suke wannan. Mu ya kan wata ya ƙare sai a bamu 60,000 ɗin, wani ma 30,000, wani 20,000 ne ma. Kuma in kana ciwo ba za a kai ka asibiti ba. Ya ce to wannan da kuke ce yi muku wa'azi, ai Allah ya riga ya muku wa'azi. Ga matasa irin ku suna wahalawa a cikin gari, suna komin su, ku kuma kuna nan bakin daji, da an ji motsi za ku faɗi da gudu. Ya ce to wace irin rayuwa kenan? 60,000 ɗin me? Da ƙarfin ku nan za ku iya ku yi abin da ya wuce haka. Tun da jin zuwa yanzu akwai da yawa da sun tuba. Allah ya kare mu.
Amin.
Ci gaba malam.
قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟
Allah. Qul, ka gaya masu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ara'aytukum in atakum azaballahi baghtatan. Yace yanzu ku duba, in azabar Allah ya yi nufin ta auka kansu sai ta zo maku bagatatan, babu tsammani babu zato, au jaharatan, ko ta zo maku gaba da gaba, ba inda za ku gudu, tsawa ko ta ina. Hal yuhlikal menene? Hal yuhlaku illa al-qawmu zalimin. Yace duk wannan rintsin in dai Allah ya aiko da shi, in Allah ya so ba wanda yake halaka a irin wannan sai wanda ya zalunci bai yarda da Allah ba, shi zai halaka. Allah zai yafi da nashi ciki. So nawa nawa za ku ga mota ta yi accident, yaro ƙarami sai fita. An yi accident na jirgin sama, aka ce sai yaro ya tsira, sauran duk gaba ɗaya an koma ga Allah. Wa yake wannan? Sai Allah. Saboda haka na Allah na Allah ne kawai. Wanda bai zama na Allah ba shi kenan. Mu kuma addu'a mu, Allahumma izzal Islam wal muslimin, Allahumma izzal Islam wal muslimin, wa azilla shirkal mushrikin, wa dammir a'da'ana wa a'da'a dinik, wansur ibadakal mu'minina al mujahidina fi kulli makan. Allahumma aminna fi haratina Tudun Wada min sharri yahudi wa nasara wal mulhidina. Allahumma aminna fi madinatina Jos min sharri yahudi wa nasara wal mulhidina. Allahumma aminna fi watanina Nigeria min sharri yahudi wa nasara wal mulhidina. Allahumma aminna fi awtanina al-islamiyya fil alamin jami'an min sharri yahudi wa nasara wal mulhidina. Ci gaba malam. Allah ya ba mu kariya.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukakin sarki ce wa ma nursil mursalina, ba mu zama muke aikawa da ainihin manzanni ba illa mubashirina, sai dai fashe su wa'annan da muke aikawa su manzanni suna zuwa ai da kalmomi guda biyu ne. Su mubashirina, su suna yin albishir ga aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi dangane da wuta. Su yi albishir in kai imani da Allah ka tsare dokokin Allah, aljanna ta tabbata maka. Su yi gargaɗi idan ka yi sake baka yi amfani da kurciyarka ba, baka yi amfani da lafiyarka ba, baka yi amfani da damanka ka samu ba, wuta na jiranka. Allah ya kare mu. Faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim. Wanda ya ji wannan kalmomi sai ya amana, ya amana, ya yi imani, Wa asla, sai ya gyara aikinsa. Da yana dan wa'ansu abubuwa wanda ba daidai ba, da yana dan bin mata abubuwa, duk ya zo ya tuba, don bai san kwanakin shi ko nawa suka rage ba. Da yana dan taba hannu, sai ya bari, ya ce kai, bari mu koma ga Allah. Da ba ya zuwa ɗaukar karatu, sai ga ya samu ya fara ɗaukar karatu a wajen malam, kuma sallah ya ma baya rushewa. Da can man ana sallah ma yana can yana mimiƙewa, to sai ya gyara. Wa asla, sai ya gyara. Allah ya ce wanda ya yi wa kansa wa'azi a irin wannan tsari, fala khawfun alaihim, ya ce su kan ba su da wani abin jin tsoro da zai same su, wala hum yahzanun, kuma su an ɗauke musu babu bakin ciki ko don sun bar duniya, komai nasu ya tafi daidai. Allah ka shirya mana matasa, Allah ka shirya mana matasa maza da mata, Allah ka shirya da mu ma dattijai. Allah tabbatar da digadigan mu kan bin sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare mu daga aikin da na sani. Ci gaba malam.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce dangane da wannan da suke ƙaryata ayoyinmu, yamassuhumul azaba, ya ce wallahi azaba za ta shafe su, bima kanu yafsukuna, saboda abin da sun kasance suna yin fasikanci, su ji magana kuma su koma su jefa kansu cikin fasikanci, ma'ana su kawar da wannan gaskiyan, su yi abin da yake gaba gare su kawai. Allah shirya mana da yaranmu, domin su da yawa yaran da suke tafiya kasan waje, don ya ga ba kowa a wurin sai ya shiga ya yi masha don ba mai ganin shi, ko kuma in ya bar Tudun Wada ya koma Taraba, zai yi abin da zai yi a wurin, cewa to wani mutumin Tudun Wada ya sani nan kuma a je kulab ɗin kawai shiga yi komai. Allah ya kare. Duk inda da ka je fa Allah yana wuri. Saboda haka in mutum ya san ko ina Allah yana wurin, to shi kenan ya huta. Allah ka shirye mu shirya ta addini. Ci gaba malam.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Qul la aqulu lakum indi hazainullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya cika gaya musu, ya Muhammad, la aqulu lakum indi hazainullah, ni gaya musu, ni ba duk abin da na zo maku ban taba gaya muku ma, kuma ba na gaya muku cewa indi hazainullah, cewa arzikin Allah yana hannuna, wanda ya imani zan bashi arziki, zan bashi. Ni ban taba gaya muku wannan. Allah shi ne ke bayarwa. Wala a'lamu gaibi, kuma ni ɗin nan da na zo nake isar da saƙon Allah gare ku, ban san gaibi ba, ban san me zai auku gobe ba, ko can an jima ba ban sani ba. Wala aqulu lakum, kuma ni ɗin nan a matsayina na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, inni malakun, ban taba daidai da rana ɗan ce da ku ni ɗin nan mala'ika ba ne. Wa ma ana illa basharun mislukum yuha ilayya. Qul inna ma ana bashar. Abinda kawai nake gaya muku, ni mutum ne kamar ku, bambanci na da ku ana min wahayi in idar da sako na Allah kawai. Yace inna tabi'a, ni babu abin da nake bi in yi da'a da shi, illa ma yuha ilayya, fashi abin da ake wahayi zuwa gare ni. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka tambaye su, shin da mai gani da wanda bai gani, da mai ido da makaho za su daidaitu su zama ɗaya? Amsa ita ce babu. To tun da babu, to ashe ka ga mumini da kafir ba za su daidaitu ba.
Ashe kaga wannan ne, idan ni na bi Allah, wannan aboki na bai bi Allah ba, za mu daidaitu ba. Don ni na da daman abu ya kai rintsin roki Allah. To kai kuma da kake fandare kake ba za ka bi Allah ba, in ta ritsa ka can kuma wa ka roka? Ka gani? Saboda haka da mai gani da mara gani ba za su daidaitu ba. Afala ta tafakkaru. To ko nan ma ba ku yin tunani cewa ba tunda ba za su daidaitu ba. Ai kai na Allah ne, na Allah ne, sai ka ga hankali ka kwance. Amma kai ba na Allah ba fa, wallahi ba ka da sauran kwanciyar hankali. Saboda haka ina jan hankalin yaranmu, don Allah daina bin bokaye, domin mutane sun fito da sihiri daban-daban yanzu. Wai me? Wai sara daga nesa. Mecece sara daga nesa? 2023, wai siyasa na 2023 ya yi kusa. Don haka ko mu ɗin nan da muke almajirai, wallahi zaka ga babban mutum yana da jirgi, yana da komi, kowa yake ba su sai ce, "Malam, da Allah ni na yi yunkuri zan shiga siyasar nan mai zuwa, malam, kuma an ce kai bawan Allah ne sosai. Ina so da Allah in dogara da Allah sannan kai kaza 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 kaza." Sai in ce to na ga na ce addu'a dai kowa zai yi wa kansa, kuma babu laifi tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce du'a'ul akhi lil akhi bi janbil ghaibi mustajab. Addu'a na dan uwa da dan uwa in aka roka mutum ba a fake, wato bai wurin, to Allah yana karɓa. Na ce to Allah ya ba da sa'a, amma ka tsaya kan roƙon Allah kawai. Amma ina zai tsaya? Sai je wajen malamin su, ya je tsakiyar kasuwa a bashi jini da yi wanka da daddare, sai 12 dare ya yi. To ina ka ga Allah wurin? Ka haɗa Allah da wani? Ba zai yiwu ba, kuma ba ka da nasara. Saboda haka rashin dogara da Allah wallahi shine ya cuci mu a kasan nan. Amma da mun dogara da Allah, wallahi babu wanda zai kashe mu. Don haka ina jan hankali mu koma ga Allah. Da yardan Allah, Allah ba zai bar mu wahala ba, ko kuma mu wulakantu ba. Ci gaba malam. Wannan lokaci ya yi. Allah ya sa mana albarka. Wannan Qur'ani da muka buɗe muke karanta, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah muna roƙonka don girman zatinka, don kudurarka, Allah ka yafe mana dukkan kusakuranmu, Allah ka gafarta mana. اللهم نسألك إيمانا ثابتا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والنجاة من النار والفوز بالجنة. Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mana mizani. Allah ya taimaka mana. To zan mu miƙa mu magana malam ya mana addu'a. Sai kuma gobe Allah ya kai insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka malam da ya gabatar mana da wannan karatu, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah Ubangiji ka raya gidansa, Allah ka yi wa zuriyarsa albarka. Ubangiji Allah muna roƙonka bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Ubangiji Allah muna roƙonka ka tausaya masa, Ubangiji Allah ka zama ga isa a gare shi. Bukatunsa na alkhairi Allah ka fi masa ne, Allah muna roƙonka ka biya masa. Nufinsa na alkhairi Allah ka ida masa ya Allah. Ubangiji ka zama to ainihin khalifa ga ahalinsa, ka zama to majibincin al'amarinsa da iyalansa baki ɗaya. Ubangiji Allah muna roƙonka wannan unguwa Allah ka ƙara mata albarka. Ainihin dattawan wannan unguwa rayayyun cikinsu Ubangiji Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Marasa lafiyan cikinsu Allah ka ƙara musu lafiya. Masu lafiyan cikinsu Ubangiji ka ƙari Su da lafiya. Ubangiji Allah, muna roƙon ka ƙara musu wadata, ka ƙara musu zaman lafiya, ka ƙara musu taimako. Ubangiji Allah, muna roƙon ka waɗanda suka riga mu gidansu Allah gidan gaskiya, Ubangiji Allah, kai musu rahama, ka gafarta musu, ka sa su huta. Ya Ubangiji Allah, muna roƙon ka sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya, Ubangijin rahama, Ubangiji Allah, muna roƙon ka kai musu rahama baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙon ka shugabannin wannan unguwa na majalisar malamai da agaji da gudanarwa da dukkan masu taimakon addinin ka tun daga saman su har ƙasan ƙasan su, Ubangiji Allah, ka tausaya musu, ka taimake su. Ubangiji Allah, muna roƙon ka kowanne mu da kai hanyoyin da yake bi wajen taimakon addini, Ubangiji ka fi mu sani, ka wadatu da mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji Allah, ka karɓa mana baki ɗayan mu. Ubangiji Allah, muna roƙon ka kowanne mu da kai hanyoyin da yake bi wajen neman abinci, Ubangiji Allah, ka yassare mana, ka raba mu da kuncin rayuwa, ka raba mu da talauci, ka raba mu da hali na ƙaƙa na kayi. Ubangiji Allah, muna roƙon ka ka yassare mana ya Allah. Ubangiji Allah, ka tausaya mana, Allah ka kwaranye mana arziki mai albarka. Ubangiji Allah, ka sanya albarka cikin abin da ka ba mu. Ubangiji, ka raba mu da talauci ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka matasan wannan unguwa, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Ubangiji, ka ƙara musu natsuwa, ka ƙara musu imani, ka ƙara musu ainihin tsayuwa akan sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyayenmu da ke sauraron wannan babban malami daga cikin gidajen, Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Allah ka shiryar da 'ya'yayensu ya Allah, ka shiryar da ahalinsu, ka kai arzikin ka ɗakunansu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ainihin wato iyayenmu da suka yi sanadiyyar zuwan mu duniya, Ubangiji Allah, ka saka musu da alkhairi. Allah, muna roƙonka ka zama ga isa a gare su. Ubangiji Allah, ka ba su lada. Ubangiji Allah, muna roƙonka ladan da ka tanada dan iyaye, Ubangiji Allah, ka ba wa iyayenmu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka rahama da ka tanada dan iyaye, Allah, ka yi wa iyayenmu baki ɗaya. Ubangiji Allah, jin kan da ka tanada dan iyaye, Allah, ka ji kan iyayenmu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka tausayin da ka tanada dan iyaye, Allah, ka tausaya wa iyayenmu baki ɗaya. Yanayin da suka tausaya mana sai suke renon ya Allah. Ubangiji Allah, ka ba su lada. Ubangiji, ka yafe musu kusakuransu, ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama. Masu lafiyar cikin su rayayyu, Ubangiji Allah, ka zaɓe su da lafiya. Marasa lafiyar cikin su, Ubangiji Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin su, Allah, ka musu rahama, ka gafarta musu, ka sa su huta. Allah, ka kai haske kaburburan su ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka yara da manya da ke zuwa da sauraron wannan babban malami cikin wannan masallaci da wajen wannan masallaci, Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Bukatun kowa, Ubangiji Allah, ka biya masa. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka kai ne abin nufi da buƙata, kai kake da abubuwan biyan bukatun da baka da buƙata a gare su. Ubangiji, ka wadatu da mu gaya maka bukatun mu ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji Allah, abin da ke gare ka bai gaji karewa ba. Bukatun mu, Ubangiji, sun buga don mu gidaya. Ubangiji, ka fi mu sanin su, kai kai mu, kai kai bukatun mu, kai kake da abubuwan biyan bukatun mu, ka biya mana bukatun mu da abubuwan biyan bukatun ka da baka da buƙata a gare shi ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka ji tausayin mu ya Allah, ka raba mu da fitintunin ƙarshen zamani, ka sanya ranar mutuwar mu ta zama ta mafificiyar rana a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka haɗa fuskokin mu a gidan rahama. Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmi ya Allah, ka rusa kafirai da kafircinsu ya Allah. Ubangiji Allah, halin da muke ciki cikin wannan ƙasa na ainihin rashin tsaro da ainihin damuwoyi, Ubangiji, ka fi mu sanin sanadin su. Ubangiji, ka kame hannayen azzalumai daga barin ya Allah. Ubangiji Allah, ka fi mu sanin waɗanda suke sanya wannan abu ke faruwa. Ubangiji Allah, ka kame hannayensu ya Allah. Ubangiji Allah, ka kame hannayensu ya Allah, ka hana su aikatawa ya Allah, ka hana su aikatawa ya Allah. Ubangiji Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka kare mu da zaman lafiya, ka so zaman lafiya a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu, ka yi mana tsaro da kariya daga gare ka. Ubangiji Allah, duk inda muka sanya kafar mu da duk inda muka cire kafafuwan mu, Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sanya tsaronka da kariya a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji, ka ƙaro mana aminci, ka ƙaro mana zaman lafiya. Allah, ka ƙara mana aminci, ka ƙara mana zaman lafiya. Mu karanta Fatiha, Ubangiji Allah ka amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya karɓa.